Ibnu Dawud. To a wani nuska ɗin wa rawahu Abu Dawud ne, mun gane? A nuskan kuma ya kasa Dawud ko? To a wani nuska ɗin wa rawahu Abu Dawud, mun gane? Madadin Ibnu sai aka sa badalin sai ya zame Abu, mun gane? Anil A'mash, daga Sulaiman bin Mihran, shine al-A'mash, marfu'an, hadisinsa marfu'i. Awwaluhu, ya rawaito farkon wannan hadisi din. Wa ankara an yakuna fihi wudu'a inda kulli sala, amma yayi inkarin maganan da aka yi an yakuna wudu'a inda kulli sala, mamaita yin alwala a kowane sallah ɗin nan. Wadalla ala da'afi hadisi Habib, yayi abin da ya nuni akan raunin wannan hadisi na Hubayb. Haza anna riwayat az-Zuhri, ruwayan Zuhri, an Urwata an Aisha, daga Urwa daga Nana Aisha, qalat, ta ce, fakanat taghtasilu li kulli sala, ta kasance tana yin wanka ga kowane sallah, fi hadisil mustahada, a hadisin mustahada din. Mun fahimta ko? Warawa Abul Yaqazan, Abul Yaqazan ya rawaito an Addi bin Sabit, daga Addi bin Sabit, an abihi, daga babansa, an Ali, daga Ali, wa Ammar, da kuma Ammar maula Bani Hashim, wato ‘yantattun Bani Hashim, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas. Warawa Abdul Malik bin Maisara, Abdul Malik bin Maisara ya yi riwaya wa bayanu Mughiratu, da kuma bayanin Mughira, wa Firasun, da kuma Firas, wa Mujalidun, da kuma Mujalid, an Sha'abi, daga Imamu Sha'abi. Muna fahimta? An hadisi Kamir, daga hadisin Kamira, an Aisha, daga Nana Aisha, tawadda li kulli salati, tawadda li kulli salati, za ta yi alwala wa kowane sallah. Kun ga kwarewan Imamu Abu Dawud, sai da ya tattara muku ɗuruk ɗin gaba ɗaya, yana bayani ɗaya bayan ɗaya yanzu a kai. Wa riwayati Dawud, riwayar Dawuda, wa Asimin an Sha'abi, daga Imamu Sha'abi, an Kamir, daga Kamira, an Aishata, tagtasilu kulla yaumin marra, za ta yi wanka kulla yaumin marra, so ɗaya. Mun fahimci wannan? Warawa Hishamu bin Urwa, Hisham bin Urwa ya yi riwaya an abihi, daga baban shi, almustahadatu tatawadda'u li kulli salati. Mustahada, mai jinin cuta, za ta yi alwala wa kowane sallah. Wa hadhihi al-ahadith kulluha da'ifa, dukkanin waɗannan hadisan da isnadan da muka ambata suna da rauni, illa hadisa Kamira, sai dai hadisin Kamira, wa hadis Ammar, da hadisin Ammar maula Bani Hisham, maula Bani Hashim, an wa hadis Hisham bin Urwa, da hadisin Hisham bin Urwa, an abihi, daga babansa, wal ma'arufu an Ibn Abbasin al-ghusl, daga Abdullahi dan Abbas abin da yake sananne shine za ta mamaita wanka. Mun fahimci wannan? Duka hanyoyi biyu ne dai, ba hadisai ba, hanyoyi biyu ne kawai ingantattu a ciki. Mun gane magana? Kuna ganewa kuwa? Don na ga yau saurin daban ne ko? Babun, babin nan zai karantar da mu man kala almustahadatu taghtasil min zuhurin ila zuhur. A can min duhurin ila duhur, to a nan kuma min zuhurin ila zuhur. Za ta yi tsarki, za ta yi taghtasil, za ta yi wanka min zuhurin, Daga zuhur ila zuhur, zuwa wani wato zuhur ɗin. Mun fahimci wannan? An gane? Daga azuhuru azahar zuwa wani azahar ɗin za ta yi wanka. Kowane yini kenan za ta yi mai wanka sau ɗaya, kamar hadisin Aishan can. Mun gane yanzu? Hadisi na 301. حدثنا القعنبي عن مالك عن سمي مولى أبي بكر أن القعقاع وزيد بن أسلم da Zaid bin Aslam أرسلاه sun aika shi إلى سعيد بن المسيب zuwa Sa'id bin al-Musayyab آخر المتقدمين يسأله كيف تغتسل المستحاضة. Aike da suka yi mai ya je tambayi Sa'idu bin al-Musayyab yaya al-mustahadatu za ta yi wanka, mace mai jinin cuta yaya za ta yi wanka, kaifa taghtasilu al-mustahada. Fahimtu ma za jayidan? Faqala taghtasilu min zuhurin ila zuhurin. Sai Sa'id bin al-Musayyab ya amsa mata da cewa, ya amsa musu da cewa za ta yi wanka min zuhurin, daga azahar, ila zuhurin, zuwa wani azahar ɗin. Wato wadda'u, za ta yi alwala li kulli salatin, ga kowane sallah, fa in galaba haddamu, idan jinin ko yarin jaye ta yana sokowa da yawa, istaghfarat bisaubin, sai ta yi kunzugu da wani summa. Mun fahimta? Qala Abu Dawuda, Abu Dawuda Sijistani ya ce, wa ruya an ibn Umara, an yi riwaya daga Ibn Umar wa Anas bin Malikin da Anas ɗan Malik, tagtasilu min zuhurin ila zuhur, za ta yi wanka min zuhurin, daga azahar, ila zuhur, zuwa wani azahar ɗin. Kai, me yake faruwa ne a nan? Wa kazalika rawa Dawudu, kamar haka Dawud ya yi riwaya wa Asimun da Asim wa an Sha'abi daga Imamu Sha'abi, an imra'atihi daga matansa, an Kamira daga Kamira, an Aisha daga Nana Aisha, illa anna Dawuda, sai dai shi Dawuda kala ya ce, kulla yaumin. Mun gane ko? Taghtasil kulla yaumin. Wa fi hadisi Asim inda zuhur, sai ce a taghtasilu inda zuhur. Mun gane bambancin lafazin? Wa huwa qawlu Salim, shine maganar Salim bin Abdullahi, wal Hasan da kuma maganar Hasan bin Abil Hasan al-Basri, wa Ata da kuma Ata bin Yasar almajirin Abdullahi dan Abbas. Qala Abu Dawuda, Abu Dawuda ya ce qala Malikun, Imamu Malik Imamu Darul Hijra ya ce illa inni la azunnu hadith ibn Musayyibin, ni bani ganin hadisin Ibn al-Musayyab min zuhurin ila zuhurin, bana fahimtan haka. Mun fahimta ko? Qala fihi, sai ya ce min duhurin ila duhurin. Ina ganin kaman kun wuce ko? Alaikum assalam. La azunnu. To shi yasa lafazin ya canza. Shi yasa ya canza. Inni la azunnu. La azunnu qawlahu qawla ibn al-Musayyab kenan min zuhurin ila zuhurin, walakin inna ma qala huwa inna ma qala min duhurin ila duhurin. Shine haka ya kamata. Mun gane magana?
Nuskan ku ne ya kamata ya karɓi gyara, ba namu ba. Kun gane magana? Shine inni la azunnu, bana zato hadis ibn Musayyibin, hadisin Sa'id bin al-Musayyab min zuhurin ila zuhurin yake nufi. Kala fihi inna ma huwa min duhurin ila duhurin. To kenan sai ya zamanto riwaya din akwai tashifi kenan a ciki. Mun gane? An yi tashif kenan a ciki. Mun gane magana? Walakin alwaham, sai dai wannan wahami ya faru ne, dakhala fihi qabla hannasu, faqabala hannasu ko dakhala fihi, wannan wahami ya shiga ciki, shine nace akwai tashifi a ciki. Shi rawin da yayi riwaya din yayi tashifi, shine madadin duhurin ila duhurin, kamar yadda muka wuce babin baya kenan. To sai ya sa zuhur, ya sa ɗigo. Mun gane ko? Wannan shi ake ce tashifi. Kaga ai daga ta ya koma zad, kuma ya canza ma'ana ai. Shine Imam Malik ya ce wannan wahami da ya shiga cikin wannan hadisin, faqabala hannasu faqalu min zuhurin ila zuhurin, sai suka karɓi hadisin suna karantawa min zuhurin ila zuhurin, alhali kuwa hadisin wa rawahu Miswar bin Abdul Malik ya yi riwaya ɗin min Sa'id bin Abdurrahman, daga Sa'id bin Abdurrahman bin Yarbu, ɗan Yarbu, kala ya ce fihi, a cikin wannan babin, min duhurin ila duhur. Kaji ilimin hadisi a wajen Imamu Malik ko? Wannan shine injiniya na hadisi. Faƙabala hannasu min zuhurin ila zuhurin, sai mutane suka karɓe shi kuma da wancan tashifi ɗin. Mun gane? Babun man qala taghtasil kulla yawmin marra. Babin nan na karantar da mu waɗanda suka ba da fatawa da cewa za ta yi wanka sau ɗaya a yini. Walam yaqul inda zuhur, ba su faɗa cewa walam yaqul, bai ce ba inda zuhur, a yayin az-zuhur za ta yi wankan. Hadisi na 302, haddasana Ahmad bin Hanbal. Imamu Ahmad bin Hanbal ash-Shaybani ya ba mu labari an Abdullahi bin Numair an Muhammad bin Abi Ismail wa huwa Muhammad bin Rashid an Ma'akil al-Khathami, daga Ma'akil al-Khathami an Aliyin, daga Sayyidina Ali kala ya ce al-mustahadatu idan qada haidatuha, mace mustahada idan qada haidatuha, idan hailanta ya yanke, igtasalat kulla yawmin, za ta yi wanka kowane rana, wattakhazat sufatan, za ta riki sufatan, wato suf, suf, kun san suf ai, gashi. Fiha saman, a jiki akwai saman kise au zait ko mai. Mun gane ko? Wato za ta samu wani hirka, wani ɗan auduga ko summa wadda za ta sa mai miski a kai, sai ta saka a cikin al'auranta, kamar yadda muka karanta a can can baya. Mun lura da wannan? Wannan hadisin Imamu Abu Dawud ne kaɗai ya rawaici wannan hadisi a cikin kutubu tis'a gaba ɗaya. Cikin kutubu tis'a, cikin kutubu sitta, afwan. Kutubu sitta gaba ɗaya Imam Abu Dawud in farada bihil Abu Dawud. Mun gane ko?
Babun, babin nan yana karantar da mu man qala taghtasil bainal ayyam, wanda ya ba da fatawa da cewa taghtasilu za ta yi wanka bainal ayyam, tsakanin kwanaki. Mun gane ko? Tsakanin kwanaki za ta yi wanka. Haddasana al-Qa'nabiyu, Imam al-Qa'nabiyu ya ba mu labari, haddasana Abdul Aziz, Abdul Aziz yani ibn Muhammad ya ba mu labari, an Muhammad bin Uthman, daga Muhammad bin Uthman bin Ibrahim, annahu sa'ala al-Qasim bin Muhammad, ya tambayi al-Qasim bin Muhammad anil mustahada, dangane da mace mai istihada. Kala, sai ya ce, tada'u salata ayyama aqra'iha, za ta bar as-salata sallah, ayyama aqra'iha, ranakun da wato sarekunta suke barin yin sallah. Summa taghtasil fatusalli, sai ta yi wanka ta yi sallah. Summa taghtasil fil ayyam, daga nan ko za ta ringa yin wanka fil ayyam, cikin kwanaki. Mun gane ko? Kaga wannan kuma ba yawan ba, ba kulla yawan ba, fil ayyam, kwanaki. Ayyam kuma kaga jam'u yaumin ne. Jam'i kuma yana farawa a Larabci daga abu nawa? Abu biyu kan, sai dai in Turanci kake magana da shi. Amma dai a Larabci kan ai jam'i daga abu uku ne ko? Idan ka ce rajulun sai ka ce me? Rijal. In ka ce rajulun, rijal. Amma in aka ce tasniya fa, za ka ce me? Rajulani. In kuma rijulun ne fa, za ka ce rijlani. To jam'insa fa? A'a, ba rijal ba. A'a, arjulun. Arjul shine jam'u rijil. Mun gane wannan? Rihilun fa? Rihilun. Me rihil? Rihilun. Na'am. Li'ilafi Quraish, ilafihim rihlata shita'i was-sayf. Rihla. To me ma'anar rihil? Tafiya ne. Rihla. Mun gane? To guda biyunsa fa? A ba rihilani ba. Rihlatani. Guda jam'insa sai zama me? Jam'insa sai zama rihlatun. Rihlat. Mun gane? Rihlat. Wannan dai kan karatu nursery ne. Kuma ya kamata a ce kun sani. Babun, ya muke da lokaci? To za mu saya a nan sai mu shiga darasi na biyu insha Allah ta'ala. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am. Na'am.